Assalamu alaikum, barkanmu da safiya, fatan an tashi lafiya. Kamar yadda na sanar da ku cewa Gerard Pique zai yi resigning daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wasa da aka buga jiya da Almeria, inda Barcelona suka lallasa Almeria ci 2-0, banda penalty ɗaya da Robert Lewandowski ya zubar. Kwata-kwata Robert Lewandowski bai yi ƙoƙari ba a wasan jiya da aka buga da Almeria. Duk da cewa an ba ma Robert Lewandowski penalty, amma bai ci penalty ba, ya zubar. Dama ni ban so aka bashi wannan penalty ɗin ba, na so Gerard Pique ya buga sabida ya ci bal ɗinsa ta ƙarshe. Amma coach ɗin Barcelona ya nuna cewa lallai Robert Lewandowski ne zai buga saboda yawan gwalagwalansa a La Liga, to hakan ma ba laifi ba ne, to amma dai bai ci ba. Tun daga wannan penalty da Robert Lewandowski ya zubar dai ya kasa ƙoƙari a wasan na jiya kwata-kwata. Wasu daga cikin fans ɗina na kan YouTube sun tambaye ni game da sabon suna da suka gani a gaban rigar Barcelona a wasan jiya da aka buga da Almeria. Abin da aka rubuta a gaban rigar dai shine Sempre 3. Abin da Sempre yake nufi daban, wannan 3 ɗin shi ma manufarsa daban. An rubuta wannan suna ne saboda ɗan wasa Gerard Pique game da resigning da zai yi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. An rubuta wannan suna saboda nuna solidarity, wato so da ƙauna ga ɗan wasa Gerard Pique game da barinsa ƙungiyar ta Barcelona. Kuma ba kowa bane ya kula da wannan suna da aka rubuta a gaban rigar Barcelona, saboda wani ma in ka tambaye shi bai sani ba. Ma'anar wannan suna da aka rubuta a gaban rigar Barcelona dai shine, da Turanci Sempre yana nufin forever in Catalan, da Hausa kuma yana nufin har abada yana cikin Catalan. Shi wa yake cikin Catalan? Shi Gerard Pique, tunda an yi wannan rubutun ne saboda shi, an yi ne saboda a nuna so da ƙauna a gare shi game da barinsa ƙungiyar ta Barcelona. Sabida haka ana nufin cewa Gerard Pique har abada yana cikin Catalan, bai bar ta ba, kawai dai ya daina doka bal ne a ƙungiyar ta Barcelona, amma kuma yana cikin ta. Musamman ana tunanin cewa Gerard Pique zai iya zama president ɗin Barcelona nan gaba. Wannan 3 ɗin da kuka ga an rubuta a gaban Sempre yana ƙunshe da ma'anoni ne guda biyu. Na farko, lambar Gerard Pique ne da ya goya a tim ɗin Barcelona tun bayan dawowarsa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United 2008 har izuwa yanzu, ita yake goyawa. Ma'ana ta biyu kuma, Gerard Pique ya ɗauki Champions League ɗai-ɗai har guda uku a tim ɗin Barcelona. Shi ne dalilin da ya sa kuka ga an rubuta wannan Sempre 3 ɗin a gaban rigar Barcelona. Shin kun gamsu da abin da na faɗa muku ko ba ku gamsu ba? To idan baka gamsu ba, ka garzaya shafin da ka yadda da shi, ka yadda da bayanansu, ka je ka duba. Idan ka gani ka gamsu, wannan matsalar ka ce. Idan ma baka gamsu ba, wannan matsalar ka ce. Ni ne naku Hamza Haladu Danjuma nake cewa mu huta lafiya.